To madalla masu sauraron shirin Kaddara, Asma'un Kanawan Dabo, Asma'u ta Kaduna, Asma'u ta Katsina, Asma'u ta Jigawa, Asma'un kan Karofi, Asma'un Galadanci, Asma'un Ƙofar Nasarawa da Ɗan Agundi da Ƙofar Ruwa da Ƙofar Na'isa da kuma Ƙofar Dawanau, Ƙofar Waika, duka dai. Kuma ni ce Asma'u ta Ƙofar Famfo. A cikin shirin Kaddara ko Ganganci, inda za mu ɗora sauran ƙofofin da ban iya faɗa ba, irin sukan sakali da su duka wuya dai na iya tunowa. Har yanzu muna tare da bazawari mai riƙon gaskiya da amana, inda labarin shi kuma ya canja sabon salo, aka shiga wani yanayi. Tofa. Idan ban manta ba, masu sauraro ma in sun iya tunawa, mun tsaya ne a inda kake tariyo mana yadda bikin ya kasance, har wannan matar taka Hajiya mai nera ta ce za ta yi hidimar biki, kana ganin cewa bata taimaka maka ba, bata ko ba, amma tana son ta yi taro. Har wannan ta ba ta kai ga ka kai ƙara, kun je gidansu, ka ce kuma mahaifiyarta Allah ya saka mata da alkhairi. To sai mu ce wai daga nan me ci gaba da faruwa?
To kamar yadda ya ce miki, mahaifiyarta Allah ya saka mata da alheri, saboda mata ce duk tsawon zaman nan da muka yi da wannan shekara 16 tare da ita ɗin nan, wallahi duban mahaifiyar nan tata da girmamawa da kuma rashin goyuwa da bayanta akan abubuwa na rashin gaskiya shi ya ƙara mata daraja a gurina. Kuma ka iyayen ma maza fa su kankin kansu, na gaya maki Asama'u, mun hau kotu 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 ta cikin gida, ta kai ni ƙara ya kai su 12, amma wallahi daidai da rana ɗaya ba taɓa ka da ni ba akan abubuwan da zayyane in zayyane.
haka Na'am.
To da bikin nan ya taso, sai suka zo suka tara mu da mahaifiyar tata da su dangin baban nata, suka zo suka ce a'a, ai magana ce kin yi biki bata taso ba, ba za a yi wannan biki ba. To duk da an bata wannan umarni, sai mahaifiyarta sai ta taso ta zo gidan, saboda me? Saboda ƙawayenta da shauransu, mai ruwa ko za su zo su yi dandazo.
Na gane.
Tun da sassafe ta zo matan nan, Ta zo ta kasa ta tsaya, duk wanda ya zo ta ci ciwar yaya, in ya zo ina ganin ta sai ya juya ya tafi.
Ta kasa.
Har dare yayi. Kin ga taro ya shuɗe.
Ya shuɗe.
To kuma kafin wannan, kar ki ga ta ga ina neman auren nan, kuma ita fa wannan fa wanda nake ga miki da ta zo da wannan fa, kar ki ga kiran waya na safa daban, na yamma daban, na dare daban. Wallahi a rana ɗaya sai ta kira ni su bakwai su takwas.
Wace ce ita wannan?
Ita wannan wadda ta zo da wannan gido gaɗin.
Kaddara ko ganganci.
Lallai kan gido ga ta so.
Ina ga miki wallahi ni tun da nake ma a cikin su a mata na ban taɓa samun mace da ta riƙa kira na a waya. Allah ya ma kaza, Allah ya yi kaza, lokuta daban-daban tun da muke fa soyayyar nan tata. Ta zo ta ci cewar kaza, wallahi da daddare ma wani zubin kin ga uwar gidana tana da haƙuri iyaka. Amma wallahi akan ta tun da nake waɗannan ba wani mace ta riƙa bugo waya kiga ta nuna ɓacin ranta. Amma ita wannan ɗin sai da ta kai Ke ina kwance ma a gida ƙarfe 11 12 sai ta bugo waya.
Sai ta kai ta bango. To.
Sai da na taka mata birki. To ba na so duk wayar da za mu yi da ke mu yi ta kafin abu.
Mu yi ta
In na shiga gida babu maganar waya. Amma duk da haka na gaya miki Asama'u, maganganu irin na soyayya na menene, kuma magana ta gaskiya Ita duk waɗannan abubuwa da muke yin na ga miki babu wani magana da ta zo da shi aka tun daga soyayyar mu irin yi mun kaza yi mun kaza, a abin da na ɗauko na ba ta fani ba, ba ta da request, ba ta da wani abu.
ake.
To amma kuma ga matsalar da ta zo da ita. Ita gwara mata mai tambaya.
Gaskiya gara ta mai tambaya wai.
Saboda haka sai mahaifiyar wannan surka ta sai ta ce ai ba za a yi taron nan ba, haka aka tashi ba a yi taro ba. Ita fa wannan mata ta uku ta fa kwallafe ni fa, tunda na hana ta na je gaban iyayenta ne mata katanga da shauransu. To salon yau rigimar yau daban ta gobe daban, ita ma haka aka ci gaba. In dawo da ke kan wannan.
Ni na ƙudar dare.
Ni na ƙudar dare.
Subhanallah.
Haihuwar sati, ɗaurin auren sati, kuma ga abin da yake.
Haihuwar sati ɗaya kacal.
Haihuwar sati, haihuwa.
Kaddara ko ganganci.
Kawai muna zuwa sai na sami yake min daɗi. Shi dai in batta ta yawo a cikin gidan nan, a ce cewa amarya daga kawo ta a kukan jariri a sama'u Cikin kwana 7 a ce an ji kukan jariri.
Anguwa ta ɗauka. Gaskiya ka ba an ba ta Ba fita.
da mafita. Abin da za a ce kafin aure aka same ta.
Inna lillahi. Kuka rarraba kuka tawo.
Na tsaya na gama lissafi, sai ci to in batta a gidan nan bai abin ci to ta so mu fita. Gari ina ɗan duhun dare kafin gari ya sha ma.
Kun fice.
Ta fito. Tana tafiya tana ɗingisawa, ɗingis ɗingis, ta tafi ta huta, ta tafi ta huta. Allah la nake ni dai ta bar unguwa. Muka zo muka samu a Daidaita Sahu. A Daidaita Sahu ɗin nan ya ɗauke mu. Ina zan kai ta? Ina zan kai ta? Ban sani ba, kawai na ce mu je. Ina zuwa mai adaidaita, ni ban mai yi mai Adaidaita Sahu ba, kawai cewa ce mu je. Ce to ina za mu je? Ce ai mu tafi asibiti. Ce wani asibiti? Ce mu tafi asibiti wanda yake dan abu wajen gari. In ce to shikenan. Ni abin da na ce mata ma farko cewar in kai ki gidanku. Ba na mancewa kalmar da na fara ce mata kenan, mun kai ki gidanku. Ta ce a'a, kar ka kai ni gidanmu. To in kai ki gidan wanki. Ta ce a'a, dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi, dan tsarkin mulkin Allah, dan Isra'i da Miraji da magiya fa ina ga miki takata'i.
A lokacin.
Billahi lazi tete mu, ka duba ni, ka duba 'ya'yana. Kuma dama tana da 'ya'ya uku ba. Wancan mijin nata da ya rasu
Haka gaya mana.
Ka rufa mun asiri kamar yadda Allah ya rufa mun asiri. Muka tafi, da muka je a wannan lokacin ga miki Asma'u, ai ana yajin aiki na likitoci. Gaba ɗaya asibitoci ba sa aiki, ba na mancewa kuwa. Muna tafiya ce to ai mu je guri kaza, wani gari ko za a samu. Muka bar nan tsukinmu muka tafi, ba a samu ba. To ƙarshe akwai wata 'yar uwatawa a kusa da abu, sai na ci wato abin da ya kamata in yi, bara in buga mata waya in ji tana kusa. Idan tana kusa ga halin da nake ciki, in ji menene shawara. Sai na kira ta, sai ta ce min ai tana gida. Tana gida? Eh. To ya za a yi? Da Allah ina so ki zo. Ce ai ba zan iya towa ba, mai gidana baya nan. Lafiya? Na ce a'a, lafiya lau. Ta ce cewa in gaya mata, na ga cewa haɗari kai ne, saboda ta san misali ina tafiye tafiye da mota. Haɗari kuka yi ne? Sai na ce a'a, ba haɗari kuka yi ba. Sai na tashi, mai motar da ya ajiye muka ga je asibitin wani ƙauye nan. Sai muka tarar bayan ya tafi, sai muka tarar da cewa ai asibitin ma aikin ba sa aiki kai. Saboda haka yajin aiki suke. Bayan ya tafi sai na tsaya, sai na sake tsayar da abin hawa. Sai ya ɗauke mu zuwa wancan gari na ita yar uwatawa. Muna zuwa, kafin mu ƙarasa ma ga maki, sai muna cikin tafiya ba da abokan tafiya, fasinjoji a cikin mota, tana wash wash. Mutane suna ta cewa sannu sannu sannu. Kuma ana cewa matar ka ce, to zan ce ba matata bace.
Ba zai yi ba, ina kamata.
Kin ga ba zan ce ba matata bace.
Gaskiya.
Kawai amma ni na san halin da nake ciki a sama. Saboda haka muka tafi.
Tsaka mai wuya kenan.
Muka tafi, muna tafiya, kafin mu ƙarasa wannan gari sai ce ai haihuwa fa gata nan ta zo, gata nan ta zo.
To.
Sai ta shiga wani gida. Tana shiga cikin gidan, matan gidan suka zo cewa ai ga haihuwa za ta yi kaza kaza. Ce to wallahi mutanen nan mutanen kirki a Sama'u. Suka karɓe ta hannu biyu, suka ce ai daga ina? Muka ce ai daga guri kaza muke, kuma ga haihuwa ta riga ta abu. Ce to suka shiga ciki, wata mata dattijuwa, irin matan nan irin masu karɓar haihuwa irin na unguwa, sai ta zo ta karɓi haihuwarta. Ka shiga ana ta fama, gashi ranar Juma'a. Ni dai tun da ta shiga cikin gidan nan, na zo na samu gindin bishiya na jingina da ita. Kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nake cewa.
Kake kira.
Kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nake jira.
Inna lillahi.
Ina ga miki.
Kai kai.
Kaina ya kulle a wannan lokacin. Sai na ce to akwai wani aboki na masanin shari'a. Na kira wayarsa in ji me zai bani shawara. Wallahi Allah da ikonsa ban same shi ba. Kawai tun daga wajen kusan ƙarfe kusan 11 tana ta fama, sai wajen kusan ƙarfe 1:30 Na rana sai aka ce sai matan nan ta leko take cewa barkanka barkanka ta haihu.
Na rana.
Kaddara ko ganganci.
Ni kuma wata san wani irin barkanka barkanka, wai barkanka barkanka ta haihu. Ta ɗauka cewa abu ne kawai, ni dai ba abun ne abba hankali nan na ga miki gaba ɗaya tun da nake a rayuwa ban taɓa samun matsala ta tashin hankali ba.
Kai.
Kin ga a sama a harkar kasuwanci na je ne kasuwanci, Na siyo kaya, kayan gaba ɗaya sun ƙone. Na dawo zero.
Kayi asara da yawa. Wayyo Allah, eh.
Na yi abubuwa iri daban-daban, amma wallahi ba abin da ya ɗaga mun hankali. Tar mazau nake, ba abin da ya ɗaga mun hankali a rayuwa irin wannan. Saboda haka mata ta zo cewa barkanka barkanka, tana nufin ɗauki wani abu mata. Sai na ce to ya aka ce ai yarinyan nan Allah ne tana da kwana a ciki. Ai wani zare ne ya kudindine ta.
Shi bai karɓa haihuwa.
Eh, ita mai karɓar haihuwa ta ce ai ko da ta faɗi da aka haife ta ko kuka ba ta yi ba, ta sha wahala. An nannaɗe ta da wani kamar kirtani yarinyar. Saboda haka tana nan ciki ta yanzu abin da za a baya kuɗin wannan kuɗin Kuɗin karɓar haihuwa.
Karɓar haihuwa.
To kin ga dai in ce cewar ba zan ba da kuɗin karɓar haihuwa ba, nan ma wani matsala ce.
Nan ma wani La ilaha illallah.
To haka dai ta ce, na ce nawa ne kuɗin karɓar haihuwa? Ta ce naira ai 3,000 ne da suna karɓar 5,000 amma kaza kaza. Ce to ni kin ga a jihuna wanda yake akwai naira 1,500 ce. Wani irin 1,500? Na ce ita ce a jihuna gaba ɗaya. Saboda haka na ce matan nan na bata. Ta karɓa ta ce to a barta ta huta, tana nan ta zubar da jini sosai, a barta ta huta. Ka je ka nemo mata madara da maltina. Ina gaya miki Asma'u, nemo mata madara da maltina. Na ce to gabana dai ranar juma'a ce kenan, ina ga miki ko sallar juma'a ba mun ba sai da nutsu ake sallah ba.
Gaskiya.
Ban samu sallar juma'a ba sai bayan an yi sallar juma'a ma.
Inna lillahi. Kai.
Sannan na zo na samu guri ne sallar juma'a dan wani guri, ina dai zaune, tana can ita kuma an ce tana hutu tana bacci. Matan gida matan gida kuma sun je sun wanke mata jini da shauransu da komai, suka yi mata abubuwa.
Baccin gajiya ko baccin asara. An mata 19 ta arziki.
Wallahi sun mata 19 ta arziki.
An samo wa baby kaya?
Ina wani irin baby ka? Asma'u, mu je da ci gaba da magana.
A su a gidan ai dole a sa yarinya kaya.
Ai abin da suka yi a wannan gidan, wallahi ba su bata ba, don ba su da jarirai. Ba abin da suka bata, kai kudindine wata riga suka bata zani ta kudindine yarinyar.
Ba kaya.
Wallahi babu kaya.
Inna lillahi.
Kawai zani suka bayar. Kawai suka ce do Allah idan Allah ya sa kun je gida kun abu kun biyo ka kawo mana zani. Aka ba da zani aka lulluɓe yarinya. Ita kuma tana ciki ta samu abu na yi sallar la'asar sai ta fara farfadowa. Na je na siyo mata maltina.
Ka siyo mata Duka.
Na siyo mata madara. Aka ba ta ta sha. To a wannan lokaci kin ga Wa kuɗin da suke ai gaba ɗaya ina jin naira 3,500 ma.
Dama kana da kuɗin? Au, hanawa
A wannan lokacin hanawa ne. To abin da ba sai mutumin da ka san abin da yake an zo maka da wani fawashisha, an zo maka da wata alfasha, ai kin ga dole ba wai abu ne idan da ɗanka ne na gaskiya ai ko nawa ka bayar baka yi asara ba. Kina ji na ko?
Ina jin ka.
Saboda haka can wajen la'asar sakaliya sai ta farfado. Tana farfadowa muka dubi juna. Ya shiga matan suka ce to dan shigo soro na shi dan shigo ta dan abu aka ce sannu, tana cewa yau na dubi ta, na dubi jaririyar na Asma'u. Sai na karkada kai. Saboda haka sai ta fito. Fito a nemi mota kafin kai na mace ban ga mata wani abu ba. Tana cikin wannan sai na tashi sai na tafi can garin su ita wannan ƴar uwar tawa.
Na gane.
Sai na je sai na same ta. Kin ga ai tana nan tana kwance tana wannan hutun. Sai na ce to kin ji kin ji kin ji ga abin da ya faru. Na auri mata juma'a aka daura aure, yau kin ga juma'a gashi ta haihu.
Kaddara ko ganganci rayuwar mu cikin kunci.
Ta san dama an yi aure?
Na ku ai bata san an yi auren ba tunda kusanci na da ita ba irin na kusa da kusa ne, kuma na ga maki auren ma ai ba aure ne aka yi ba tunda aure na na uku ne, kuma ga abin da ya zo ba zo ya ce ba wani abu ba, kin ga ai ba wai gaya wa kowa aka yi ba. Saboda haka sai na gaya mata na ce to kin ji kin ji kin ji. Sai ce wane eh kaga yan nan idan ba yarka bace kura ta tafi. Saboda haka kura ta tafi gida.
Kawai.
Ka kura ta tafi gurin yan uwanta. Sai na tsaya na yi tunani to idan na kura ta menene kuma zai biyo baya tunda dai na ya aure ta. Kin ga idan ta tafi gida da wannan za a ce cewar ai ƴata ce za ta ƴata ce. Kuma ita ga halin da take ciki.
Ana tsaka mai wuya gaskiya.
To da ta zo ta samu nutsuwa hankalinta ya dawo, ka zo gindin bishiya. Mun zo garin kafin mu karasa. Sai na zo na ajiye ta na ce ke wance eh.
Kin ga nan tsakanina da Allah, ki ga mu ni wannan ba zai hana in aure ki ba. Amma ki sani, ki ga mun gaskiya, wannan ɗin nawaye? Wane ne uban yarinyar nan? A'a, na manta wani abu ban gaya miki ba.
Ta.
Muna fitowa sai na ce mata ai na ga ƴar uwata, na je na sami ya garin ga ya ga mata. Ba za ta tona mun asiri ba. Na ce ba wani asiri za ta tona. Ita kawai abin da take so, yarinyar nan a samu kwali a saka ta a je a yadda ita.
Rayuwar mu cikin kunci.
Kai.
In ji wa?
In ji ta.
In ji ta?
Eh, tana fitowa daga gidan, muna jiran abin hawa ya ɗauke mu ya kai mu can wannan din. Dan ba na ga miki na je na fara zuwa tana nan, na je gurin ita uwata na ga mata ga halin da take ciki, take cewa ka tura ta gida. Na ce a'a, in na tura ta akwai matsala.
Ita uwar jariri tana bin ta sata Ku je ku yadda.
Tana cewa a sata a kwali. Da yake a cikin duwa abu a je a yadda ita. Ce a yadda ita, eh.
Da ni?
Sai na ce cewa idan da a ce na zo da mota, kin ga da sai a sata a kwalin sai a yadda ita. Amma tunda kin ga ban da mota, tunda kin ga ban zo da mota ba, iya za a saka ta a kwali a yadda ita. To ita idan abu ne ya kamata a ce cewar ita wallahi tallahi ba ta so yarinyar nan ta zamto an san ta haihu kaza kaza. Can kuma akwai ɗanta an yi zai zo, za a kawo masa wannan, za a kawo mata wani saƙo, kuma gashi ta haihu, a safiyar za a kawo mata saƙon.
To.
Kin ga idan an zo gida babu kuwa.
Ba kowa.
Kuma ni idan na yi aure za a ga kwana 2, kwana 3, makota da shauran ita wacce abu zama za a ce ba amarya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Ana dai tsaka mai wuya. Wannan tiri-tiri.
Saboda haka Asma'u sai na yanke kawai shawaran ciki. Sai na ce mata ga mu. Sai ta dubi idanuna sai ta ce cewar ai ita wannan yarinya wallahi ita kaza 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 kaza, wannan ya taka ce.
Kaddara ko ganganci.
Ce tawa? Ta ce taka ce. Tawa ce? Ce eh. Ce to shikenan. Tana gaya mu haka, ce to shikenan. Sai muka tattaka, tana dingisa tana dingisawa.
Ta ce taka ce.
Ta ce tawa ce. Na ce to ya aka yi? To sai a wannan lokacin ya ga in tsaya ma mutumin da ya zubar da jini fa ma abu ba ka tsaya ma kamar mutumin da yake cikin rashin lafiya. Ba zai gaya maka magana cikin hayyacinsa ba. Abin da ne mata abu kenan. Na kan tsaya ma muna faman abu da ita, kuma gashi a bakin gindin bishiya ne ko na A ba ma gidan wasu ba ne, a bakin gari ne.
A gidan wasu kuma ga mutunci an yi.
Kafin mu karasa gidan ita waccan din. Saboda haka sai na ci to mu karasa, mu karasa. Ta je ta zuba aka je muka karasa gidan, ta ce to ita yanzu wannan yarinya ni abin da na ga mata 'yata ce. Domin idan ban ce 'yata bace ba ta karɓe ta ba.
Na gane. Haka cewa?
Da haka na ce mata, na ce 'yata ce.
Ka kulle kanka.
Eh, na ce mata 'yata ce. To ya zan yi? Ta dawo gida matsala. In kuma batta a gari ba ni da mafita, abin da za a ci cewa ai wannan 'yata wace.
Ko karɓa kai ka ce 'yata ka ce.
Ai to da na ga miki idan matsala ta zo maka irin wannan, ai kana bi, ai ƙarshe abin da na yi, ai doka ce, hukunci ne zai tabbatar da 'yata ce ko ba 'yata bace.
Ha.
Kina ji na?
To amma ai ka gaya mana cewa da ka je ka ce ba taka ba, ta ce idan taka ce ka karɓa.
To ai canza shawara ne, idan na ce ba ta bace ba za ta karɓe ta ba.
Na gane.
Saboda haka dole na ce ta wace.
Kai kai kai.
Kin fahimta? To muna wannan. Saboda haka muka ƙarasa gida.
Na'am.
Muna ƙarasawa doshin magariba ko in ce isha ta yi. Ta je ta samu ruwan ɗumi ta zuba mata, ta wanke jikinta, ta yi komai. Ce ta zauna tsawon kwana 3, idan ta samu lafiya wannan yarinya za a bata tsawon wata guda. Kina ji na? Idan an bata tsawon wata guda kafin sannan mai tunanin me ya kamata a yi. Na gaya mata. Ta ce to bayan mun bar birin na je na sai mata magani, na sai mata irin wasu abubuwa duka waɗannan na ga miki.
Duk a wannan kasafin da ta zuba Kai shiru dai.
Ni shiru. Saboda haka na je na sai mata magani, na sai mata abu da sauransu. Ci to aka je aka sami ita wannan ƴar uwa ta ce ta gaskiya tunda ba ta da lafiya kafarta tana fama abu, amma babarta tana irin aikin nan na irin kaman kilina haka ta asibiti. Saboda haka ita bata ki ba za ta iya miwa riƙe yarinyar nan zuwa nan wata guda din. Saboda haka aga mai hali zai ci to. Aka je aka kira babata, babata ta ce to babu matsala. Aka je aka so mata irin wani lemon fata da wannan mai take da suna Irin abin fida ɗin nan ta jarirai. Aka tatsa lemu aka ba ta ta sha. Saboda haka aka ce to ki zauna kwana 3. Ce ita ba ta zauna kwana 3 ba, yanzu idan ta zauna kwana 3 waɗanda za su zo gurin amarya ya za a ga ba ta nan. Saboda haka ita dai a bar yarinya a nan wato gida. To shikenan aka bar ta.
Jaririya.
Jaririya. Aka je a sai mata magani, a sai mata kai madara. Aka je aka sai mata madara. Bayan an sai mata madara muka dawo gida. Kina ji na?
Ina jin ka.
Muna dawowa gida. Saboda haka ta shiga gida ta batun da kin ga gida ita kaɗai ce. Saboda haka ta ci gaba da bikin kanta. Sai da na bari an samu cikakken kwana 3 tsakani. Sai na kirawo ta. Sai na ce ke maganar nan fa da kike magana mu dawo kanta. Yaya aka yi kika ce mun cewa wannan yarinya ta wace? To ai idan ban ce taka wace to yaya za a yi? Saboda kaza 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 kaza, ai akwai wani lokaci da ka zo guri na, saboda haka ka zo da ka zo kaza kaza kaza. Na cewa ni
Kaddara ko ganganci.
To ko dai gaskiya take so ta faɗa.
Yau maganar gaskiya a samawa ai kin san shi Allah idan ya tashi jarabar bawa. Ina jarabar ta inda yaso. Ki duba kissa Annabi Yusuf.
To kafin mu je ga kissa ta Annabi Yusuf lokaci kuma ya kayyade mana, sai dai a tara shiri na gaba. Allah ya sa mu dace.